صل على الذي لولاه ما كان الوجود بأسره موجودا.
طه الذي خصصته بمحاسن سلب الكليم بها اللهم صل وسلم وبارك عليه.
Yau muna 21 ga watan biyu, miladi na 2026, ranar Asabar, zama na bakwai. Muna cikin fasali na huɗu, al'ismatu min shaitani, an shiga ciki. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وآله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى.
فإن قيل فما معنى قوله تعالى
In aka ce to bayan duk wannan bayanai da kai mana ya Shehu Iyad, ga abin da ya wajaba lamarin annabawa ya kasance na tabbacin kariyar Allah gare su daga sallatuwar shaiɗan a kansu ta kowane fanni, a tunaninsu, a ƙudurin zukatansu, a ayyukansu, a zantukansu. To kuma ya zame da?
نعم، قوله تعالى:
Me ma'anar faɗin Ubangiji tabaraka ta'ala?
وما أرسلنا من قبلك من رسول ولا نبي إلا إذا تمنى ألقى الشيطان في أمنيته.
Wannan aya da Allah tabaraka ta'ala yake faɗar cewa ba mu taɓa aikowa ba gabaninka na daga manzanni face yayin da suke karantowa al'umma ta su abinda muka saukar na daga hayin Ubangiji tabaraka ta'ala, face sai shaiɗan ya zo
ألقى الشيطان في أمنيته.
Ya jefa abin da yake so ya jefa a cikin wannan tilawa ta su.
نعم، الآية.
Karanta wannan aya har ƙarshenta.
فألم أن للناس في معنى هذه الآية أقاويل.
To kafin dai mu je kan bayanan da yake cewa akwai aqawilu a cikin ma'anar wannan aya, tacaccen abin da aya take nufi, wato babu wani manzo a gabanin Sayyidina Rasulullahi face shaiɗan sai yana iya ƙoƙarinsa ya ga ya shiga tsakanin al'umma da fahimtar wahayin da ake saukarwa.
نعم. نعم.
A lokacin da annabawa suke karanto wahayin Allah zuwa ga mutanen nasu, to shaiɗan fa yana iyayensa ya ga yana saƙe-saƙe a cikin zukatan su mabiyan waɗanda ake iyarwa da wahayin.
نعم. نعم.
Abin da ake faɗa daban, inda kuma shaiɗan yake jan linzamin zukatan nasu yake kaɗa su wani waje kuma daban, saboda ya hargitsa musu tunani, kas su saurari abin da ake faɗa, su fahimci abin da ake irwa zuwa gare su.
نعم.
Shine haƙiƙar ma'anar ayar. Ba wai a shi annabin shaiɗan yana sallaɗuwa a kansa ya furta a kan harshensa saɓanin wahayin da Allah ya saukar masa. Annabawa ababen karewa ne daga wannan, kamar da bayaniyar ga ya gabata.
نعم.
Allah ya riga ya kare su, ya kiyaye su, kuma wani abu ne tabbatacce ta kan hujja ta hankali, kamar da a jiya muka yi bayani hujjar mu'jiza da Allah ya ba annabawa, sannan kuma ta kan faɗin Ubangiji tabaraka ta'ala inda Allah ke hakaitar mana da shi kansa shaiɗan ɗin bayan ya yi alkawarin sai ya halakar da bil'adama baki ɗaya, amma shi da kansa ya togaci ya san waɗanda ba a ba shi iko a kansu, yake cewa illa ibadaka minhumul mukhlasina. Duk wanda ba shi da wannan kariyar ta Allah, ba shi da wannan garkuwar ta Allah, Yewa Allah wannan alwashin ya ce to in ban da waɗanda ka togace, waɗanda ka kare su, kai musu shamaki tsakaninsu da ni, ya ce to sai ya halakar da su baki ɗaya. To kaga shi da kansa ya itirafi cewa ba shi da wato dama ta yi salladu akan annabawa. To ibadaka minhumul mukhlasina, suwaye waɗannan ibadakal mukhlasina?
Allah ga wata.
Su ne wannan tawaga ta almun'amu alaihim minan nabiyina was-siddiqina wash-shuhada'i was-salihina.
Na'am. Was-siddiqina. Shuhada.
Wannan tawagar ta Allah, ahlul lahi kenan.
Na'am.
Su ne ibadaka minhumul mukhlasina, wato ahlul lahi. To kololuwar ahlul lahi kuma su ne wa? Annabawa. Haka shi da kansa ya san abin da ya fi ƙarfinsa.
Na'am.
Ya kuma itirafi da haka. Da haka ba ana nufin cewa annabawa za su zo suna karanto wahayin Allah ya dinga wato sarƙafe muryar annabawan, yana musanya ta da tasa, yana jiyar da mutane saɓanin abin da annabawan suke jiyar da su ba. A'a, ba shi da wannan kafar.
Na'am.
Sai dai sallada akan zukatan masu sauraron annabawan.
Na'am.
Ga abin da ake gaya musu daban, su kuma inda hankalinsu yayi daban, don haka abin da suke ji daban. Ba don cewa shi ake gaya musu ba, a saboda hankalinsu ne kaɗaye wani wajen daban.
Na'am.
Wanda haka al'adar ɗan adam take. Duk yayin da kake magana da mutum, in hankalinsa ya wani waje, to duk ƙarfin jin kunnensa ba zai fahimce ka ba, zai fuskance ka ba. Hankalinsa yana wani waje. Sai an gama abin da aka gama, sai ya tambaye ka me ka ce. Duk ka gama zuba, ka gama ƙare bayanin dalla-dalla, kuma zai tambaye ka me ka ce. Saboda me? Saboda hankalin yayi wani waje. To ba ga kunne ba wannan, hatta ga ido haka wannan hakikar take.
Na'am.
Yanzu sai ku haɗu da mutum, ka wuce ya wuce, yana ganin ka, kuma shi a ganinsa cewa kana ganinsa. Ya ma magana, amma in shagalar tasa ta yi shagala, ba zai ganka ba, zai ji ka. Sai sanda Allah ya kawo haɗuwarku dab da dab kai da shi, sai ya gaya maka cewa ina gaishe ka ko ina ma magana baka amsa ba. Sai ce wallahi ban ganka ba. Saboda me? Saboda hankalin zuciyar ta yi wani waje. Da kunne wato ji da gani suna a ɗaure da zuciya ne.
Na'am.
Abin da za su ji sai in saitin zuciyar shi ma ya cafko wannan abu.
Na'am.
Amma idan saitin ya baran-baran, zuciyar ta saita ta yi wani waje daban, shi kuma duban inda duk ya nufa saɓanin inda zuciyar ta yi, to ba zai yi tasiri ba. Haka kuma ji.
Na'am.
To shine abin da Allah ke nufi a wannan aya.
Na'am.
Lokacin da annabawa za su iya da wahayin Allah tabaraka ta'ala, to shaidan fa zai iya yin sa a zukatan ya nasa ya nasa ya ga ya hana su jin ainihin saƙon da Allah ya ce a iyar musu. Haka ko da za su ji shi, ba za su ji shi a daidai ba.
Na'am.
Amin, amin.
Wa fa'lam
To ka sani
anna lin-nasi fi ma'ana hadhihi al-ayati aqawila.
Malamai suna da zantuttuka da bayanai mabambanta a cikin ma'anar wannan aya.
Minha as-sahl wal wa'thu.
Akwai da gare ta bayanin da yake mai sauƙi, akwai kuma wanda yake mai rimtsi.
Na'am. Was-saminu.
Akwai bayanin wanda yake bulbul da shi.
Wal 'athu.
Wal ghathu, akwai kuma wanda yake kanjamamme. Wato akwai bayanin da zaka ji shi wato ya ƙunshi, ya dogara da hujja ƙaƙƙarfa. Akwai kuma bayanin da zaka ji shi gashi nan dai gashi nan kurum.
Na'am. Na'am. Wa aula ma yuqalu fiha ma alayhi al-jumhur min al-mufassirin.
Mafi kamata abin da za a faɗa a cikin wannan aya shine abin da mafi yawan malaman tafsiri suke a kansa.
Na'am. Anna at-tamanni ha huna at-tilawatu.
Cewa ma'anar tamanni a nan wato illa idza tamanna alqa shaytanu fi umniyati. To tamanna din me ake nufi?
Na'am.
Wato tala.
Na'am.
Umniyati kuma me ake nufi? Wato tilawatihi.
Na'am. Na'am. Wa ilqa'u ash-shaytani fiha ishghaluhu bi khawatir.
To kuma wai abin da ake nufi da Jefawar shaiɗan a cikin tilawar ta shi annabin, shagaltar da shi da wasu zantuttukan zuci
بخواطر وأذكار من أمور الدنيا
da wasu tunatune na daga al'amuran duniya.
لليالي حتى يدخل عليه الوهم.
Littali.
نعم.
Littali, wato ba ga shi annabin ba. A to a'a, ya malaman namu suka tafi haka ne, ga shi mai karatun kuma ake faɗa, shi annabin kenan. To wannan duk da alƙali ya ɗan yabi wannan fassara, yana kiranta da cewa aula ma yuqalu fiha, amma shi da kansa zai zo a bayanan da zai a baya zai zo ya warware wannan.
نعم.
Wannan ba aula ba ne. Ai wannan abin da ake gudun kenan an rubuta masa, da zama shi annabin da zai karanto wahayin, shi shaidan din zai shagaltar da wasu zantukan zuci, ya zama ya yi rafkanuwa a cikin abin da zai karanto mutane na wahayi. Me kenan? Ai wannan shine ainihin illar da ake gudun.
حتى يدخل عليه الوهم.
Wai har ya iya shigar masa da wahami da mantuwa.
والنسيان فيما تلاه.
Da mantuwa a cikin abin da zai karanto na wahayin Allah ga mutanen nasa.
نعم. أو يدخل غير ذلك على أفهام السامعين من التحريف.
To wannan dai auɗin ita ce haƙiƙa, ita ce tabbatacciya.
نعم.
Ko kuma ya zama a ba ga annabin zai shigar da wani waswasi ko zancen zuci ba, a'a, wato zai shigar ne ga su masu sauraron annabin a cikin hankulansu, ya jefa musu abin da zai shagaltar da su, ya zama abin da ake karanta musu saɓanin abin da ake karanta za su dinga ji.
نعم. نعم. وسوء التأويل.
Da mummunar fassara da za zai dinga kaɗa su su dinga yi wa abin da aka iyar musu ɗin.
نعم.
Su kasa fahimtar saƙon a irin yadda Allah yake nufinsa.
ما يزيله الله وينسخه.
Ya jefa abin da daga baya Ubangiji tabaraka ta'ala ya gusar da shi ya kuma shafe shi.
ويكشف لبسه.
Ya bayyanar da wato rikicin wannan abu da shaiɗan ya shigar.
نعم. ويحكم آياته.
Ya inganta ayoyinsa.
وسيأتي الكلام على هذه الآية بعد.
Da sannu bayani zai zo a bisa wannan aya bayan nan da aka kawo ta.
بأشبع من هذا إن شاء الله.
Da bayani wanda yake mafi ƙosarwa daga wannan da muka yi a nan. Ai gara a kawo mai ƙosarwa kama. Wannan ruɗarwa ya yi. Wannan bayanin bai gamsar ba, ya ruɗar ne. Saboda musamman rabin na farko matsala ce gagaruma. Saboda abin duk da ake gudun, to in dai kuma akwai wannan an ce shaidan zai iya jefa musu zancen zuci, zai iya shagaltar da su har ya zama su shiga wahami, ba su san abin da suke faɗa ba, su mance ainihin wahayin, su wahami a cikin wahayin. A to ashe waccan tatsuniya ta inganta kenan, wacce a daidai wannan ayar akwai masu kawo wata tatsuniya akan wannan ayar, wacce in ya zo a nan gaba ɗin zai kawo ta, tatsuniyar garaniku. Tatsuniyar garaniku. Masu cewa wai da shugaba ya zo a suratun wan najmi, inda ya ambaci afara'aytumul lata wal uzzi wa manata thalithata lukhuri, to wai sai aka ji wal iyazu billahi, wai sai shugaba wai sai yake cewa kuma wai tilkal gharani qul uli wa inna shafa'ataha la turtaji. Kafirci tsagwaransa, shirka zallarta, wai aka ce wai an ji ta daga bakin shugaba, wal iyazu billahi.
Na'am.
Wannan tatsuniya ce, gara tatsuniyar gizo da ƙoƙi da ita.
Na'am.
Idan shaidan ya samu nasarar yin haka rana ɗaya, a to me zai hana shi a duk sauran ranakun ma yayi haka?
Ai kullum ma sai.
Kenan wani garanti muke da shi na ingancin ayoyin Alkur'ani kenan in har shaidan ya samu nasarar yayi haka a tare da shugaba?
Wani dahir muke da shi cewa ayoyin da aka iya mana a hakan suke? Shedan bai shiga yayi wannan talbisin nasa ya sa an yi wannan tuntuɓan harshe ba. Wannan tatsuniya ta fi wannan labarin da wasu masu hadisi suka ruwaitar da shi. Kuma a nan kaga ɗan adam komai kuskurensa, wata ran kuma sai ka samu ya yi ma wani abin kirki mai kyan gaske.
Na'am.
Duk yanda ka ɓata maka, wata rana kuma sai ka ga ya kyautata maka.
Allah ga wata.
Kaga akan wannan mas'alar dai Albani ya kyautata mana matuƙa.
Ai.
Ya kyautata matuƙa a nan. Haka akan wannan mas'alar ina yin jinjina ga Albani.
An jinjina masa.
Risala ya ta musamman saboda ya fata-fata da waɗancan riwayoyi da suka zo da wannan tatsuniya ta Garaniku. Sunan risalar tasa, amin, Nasbul Majaniqi li Nasfi Qissatil Garaniqi.
Na'am.
Nasbul Majaniq li Nasfi Qissatil Gharaniq. Din mai shamila akwai wannan risala a cikin, ba sai kun je kun wahala nema ba. Kuma shamila in dai kana da smartphone zaka iya sauke ta ciki. In ma baka da shamila ko baka iya amfani da ita ba, in ka shiga cikin Yandex ko Google, in ka search engine, in ka saka sunan wannan risalar Nasbul Majaniqi linasfi Qissatil Gharani, in ka saka ka sa PDF akai, to a nan take za su fito maka da PDF din.
Allah saka alkhairi.
Amin. Risala ce mai kyan gaske. To ban game da sanin rubuce-rubucen da Albani ya yi ba, bare na ce duk a cikin littafansa ban ga mai kyan wannan ba. Amma dai wannan yana da littafan da za a yaba masa a kai, a yi masa kyakkyawar shaida a kai.
Na'am.
Ya yi rawar gani a ciki, ya kawo riwaya-riwaya ta wannan tatsuniya har guda 10.
Na'am.
Sannan ya kawo abin da manya-manyan magabatan malaman musulunci karab da masana suka kawo, suka yi akan raga-raga da wannan tatsuniya. Ya kawo malami-malami har guda 10
Na'am.
abin da suka faɗa. Sannan shi kuma ya biyanta da nasa. In an zo inda alƙali ya tattauna matsalar ya filla-filla da ita, insha Allah mai yiwuwa sai na ɗan haka ta muku da ba'alin abin da yake faɗa.
Allah saka alkhairi.
Amin.
نعم. وقد حكى السمرقندي إنكار قول من قال بتسلط الشيطان على ملك سليمان.
To za a shiga wata sabuwar wacce in ba a tsaya an yi taka tsantsan da ita ba, ita ma sai a kama tana cin karo ko tana ruguza wannan asalin da aka tabbata mana cewa isma daga tasalluɗin shaiɗan a haƙƙin annabawa wajiba ce. Allah ba barin shaiɗan ya sallada kan annabawansa da manzanninsa, bare kuma shugaban manzannin Sayyidina Rasulullahi sallallahu ta'ala alaihi wa sallam.
نعم. وقد حكى السمرقندي
Mallam Abul Laythi Samarkandi ya kaito
إنكار قول من قال بتسلط الشيطان على ملك سليمان.
Shi kuma Malam Samarkandi zami ta jin shauna alƙadi yana kawowa Samarkandi, hakas Samarkandi, hakas Samarkandi, kala Samarkandi. Ya sha ambato a cikin littafin Ashfa. Da haka in mutum bai ga bayanin da malamai suka yi ba, sai ya ɗauka malamin malikiya ne shi ma, sai ya ɗauka shehun malikiya ne, ba maliki ne, ba maliki ba ne, ba hanafi ne shehu Samarkandi. Amin.
نعم. نعم. قول من قال بتسلط الشيطان على ملك سليمان.
Mallam Samarkandi ya haka to Musa faɗin masu ka sassaɓa cewa wai shaiɗan ya sallada bisa mulkin Annabi Sulaimanu.
وغلبته عليه.
Kuma wai har ya samu rinjaye akan Annabi Sulaimanu ɗin.
Na'am.
Ya masa juyin mulki.
أن مثل هذا لا يصح.
Shehu Samarkandi ya kaito bayanin da malamai suka akan cewa wannan tatsuniya ce, ba za ta inganta ba a haƙƙin Annabi Suleimanu. Wannan labaran da muke ta jin su muna yara masu daɗin nan, wanda ake faɗa cewa shi mulkin Annabi Suleimanu wai a cikin zobe ne Allah ya ƙunshe sirrin mulkin nasa. To wai wata rana ya shiga makewayi, duk sanda zai shiga ya wanka, to akwai wata kuyanga tasa da yake ba ta ajiyar wannan zoben, ba ya shiga da shi makewayi. In ya gama abin da ya yi na ɗahara a makewayi, in ya fito sai ya karɓa sai ya mayar a yatsansa. To wai wataran ya kwaɓe ɗin ya bata ta ajiye, ya shiga makewayi, to kai kuwa shi ɗan sai kai ɓadda kama, sai ka bayyana a surar Annabi Suleiman. Sai ya zo wajen wannan kuyanga ya karɓe zobe. Shikenan shaiɗan yana sa zoben nan a yatsansa, shikenan duk mulkin na Sayyidina Suleiman sai kuma ya komo cikin damƙar Iblis. Shi kuma Annabi Suleiman ya gama abin da zai na ɗahara, ya fito ya nemi zobe wajen kuyanga, ta ce a ta ce wani zobe kuma, zoben da ka karɓe shi tuni? Ya ce ya na karɓa? Ta ce ka karɓa mana. Ya ce to ba ni ba ne. Ta ce aiko kai ne. To haka dai aka Annabi Suleiman yana ji yana gani, shaiɗan ya masa wannan ƙahariya. Ya riga ya yi ku, mulki ya ƙwace shi har zuwa lokacin da a tatsuniya ake cewa kuma lokacin da Allah ya nufi ya komo masa da mulkin. Amin amin. To shine a nan ake faɗa Shehu Abu Layth Samarkandi ya kaitar da bayanin da shehunnai magabata suka yi na cewa wannan magana, wannan labari ba ingantacce ba ne, labarin ta zo mu ji ta ne.
وقد ذكرنا قصة سليمان مبينة بعد هذا.
Amin. Kuma
وقد ذكرنا قصة سليمان مبينة.
Za mu kawo labarin Annabi Suleimanu a bar bayyanawa bayan wannan ishara da muka yi a yanzu zuwa ga wannan abu da Shehu Samarkandi ambata.
بعد هذا. نعم. ومن قال إن الجسد هو الولد الذي ولد له.
Da kuma bayanin wanda yake cewa jasadu da Allah tabaraka ta'ala ke faɗa wa alkaina ala kursihi jasadan, to menene abin nufi da jasadan ɗin?
نعم. وقال
Wasu suka ce shine ɗan da aka haifawa Annabi Sulaimanu.
نعم.
Aka haifo shi rabi da rabi, rabin jiki na ɗan adam, hannu ɗaya, ƙafa ɗaya, ido ɗaya, komai da ɗan adam yake da shi biyu, shi sai aka haifo shi rabi, komai nasa sai ya tashi rabi, ya tashi ɗaiɗai. Shi kuma a asali wato irin matsayi na annabawan Allah a wajen Ubangiji tabaraka ta'ala, Ubangiji baya sassautawa annabawa ko misƙala zarratin, daidai da ƙiftawar ido, in suka yi wani abu wanda ya sauka daga irin maɗaukakiyar darajarsu. Me Annabi Suleimanu ya yi, Allah ya kawo masa wannan ibtila'i, aka haifo masa ɗa mai irin wannan shakali. Wata niyya ya ƙudurta ta alkhairi, amma sai aka samu tuntuɓe. Sai ya alƙawari yake cewa lallai a wannan dare yana da mata 100 ba ɗaya, sai ke cewa a daren nan duk sai ya kusance su. Burinsa da haka kowace ta haifo masa ɗa gwarzo wanda zai taya shi cikin gwagwarmayar jihadi a cikin inganta addinin Allah. Wannan shine burin da ya ci. Kaga wannan ƙololuwar alkhairi ne. To amma a ina ya kuskuro? Sai bai ce insha Allah ba. Ya faɗi wannan buri nasa kurin cewa zai yi kaza, kuma ga abin da yake burin ya haifu ta kan hakan, sai bai ce insha Allah ba. Wannan insha Allah da bai ce ba, sai Ubangiji ya waiwaya, Sai ce to shikenan na gabara dan guda 100. Ai gaba ɗayansu 100 ba ɗayan nan ba wacce ta samu wani abu na rabo sai ƙwaya ɗaya su, ita kuma ƙwaya ɗaya ita ce ta zo da wannan rabin. Shine Allah ke cewa balqaina ala kursihi jasadan ko?
Na'am.
Hasanatul abrari sayi'atul muqarrabina.
وقال أبو محمد المكي في قصة
Mallan Abu Muhammadin Makki ya faɗa
في قصة أيوب
a cikin labarin Annabi Ayyubu.
وقوله
To kar ka gaskata masu wannan tatsuniya da suke ambatan cewa shaiɗan ya sallada kan mulkin Annabi Sulaimanu ta kan zobansa da ya ɓadda kama ya je ya karɓe daga hannun kuyangarsa. Wannan tatsuniya ce, Allah ba zai taɓa sallada Iblis akan wani annabi daga annabawansa har ya irin wannan aika-aika ba. To haka na kuma a labarin sayyidina Ayyubu alaihi salatu wassalam.
وقوله إني مسني الشيطان بنصب وعذاب.
Da yake faɗin cewa inni masani shaitanu binusbin wa azabin.
وعذاب.
To nan gashi ai ƙarara annabin Allah annabi Ayyubu yana cewa inni masani shaitanu binusbin wa azabin. Gashi kuma an tabbatar mana da asalin cewa shaitan baya salladuwa akan annaba wala akan tunaninsu, a zuciyarsu, a zahirinsu, a baɗaninsu, baya salladuwa a kansu. Da kuma ga annabin Allah annabi Ayyubu ƙarara yana cewa inni masani shaitanu binusbin wa azabin. To ya kenan? Shaitan ya ɗanɗana min kuɗa wajen wahala da ya wahalar da ni da kuma azaba da ya gana min.
نعم.
Annabi Ayyubu yake kai kuka wajen Ubangiji tabaraka ta'ala.
نعم. إنه لا يجوز لأحد أن يتأول أن الشيطان هو الذي أمرضه.
To bai kamata ba wani ya fassarta wannan aya da cewa abin da annabi Ayyubu yake nufi cewa shaiɗan shine ya sallada a kansa har ya sa masa rashin lafiya da sauran ibtila'atun da ake hakaitarwa a game da shi.
وألقى
Babu shakka Ubangiji ya jarabci annabi Ayyubu. Ubangiji ya yi masa jarrabawa tsatsaura.
نعم.
An yi masa jarrabawa mai tsananin gaske.
نعم.
Amma ba da irin salon da malaman tatsuniya suke hakaitarwa ba. Musamman irin abin da za ka ji ana hakaitarwa na cewa har ƙafafunsa sun riɓe, har ya yi gyambo, ƙafarsa ta yi tsutsa, kuma wai ma saboda tsananin abin na ƙarfin imani tsutsotsin ma suna faɗuwa daga ciki, wai yana ɗauka yana sake mayarwa. Wal iyazu billahi. Wannan tatsuniyar gizo ta fi wannan. Wannan tatsuniya ce. Ƙazama kuma tatsuniya wacce ta fito daga bakunan jahilai. Annabawa Allah yana jarabtar su. Annabawa suna rashin lafiya. Annabawa sukan gamu da cuta. Kai hasali ma Allah yana jarrabar annabawa da cututtuka, zafin cuta ninkin ba ninkin irin yadda yake jarrabar sauran bayi gama gari. Amma a nau'in abin da Allah yake jarabtar annabawa da shi, baya jarrabar su da abin da zai sa mutane su kyamace su ko su yi ƙyanƙyamin su. Wannan mustahili ne a haƙƙin annabawa. Al'aradul bashariya a haƙƙin annaba abu ne ja'izi tabbatacce ingatacce, amma duk abin da zai bayar zuwa ga ya bayar da wato su zama ƙazamai, wani abu mai ƙazanta ya zama a tare da su, Allah ba jarabta annabawa da haka. Tsarkaka ne, tsaftata ne, fes suke, kal suke annabawan Allah. Ba wani abu na ruɓa a tare da annabawan Allah bare har a ce wai abu jiki ya yi gyambo har ma da tsutsotsi, wal iyazu billahi. Shi da aka aiko shi zuwa ga mutane, in aka jarabce shi da irin wannan musibar, waye zai doso shi kuma? Ina kuma zancen ya iya da mutane aiki? Ai wanda ya zama a irin wannan yanayin, ai yana dosowa waje ma ai fashewa za a yi abin shi. Ba mai yadda ya zama kusa da shi.
Da haka mustahili ne annabawa Allah ya jarabce su da irin wannan ƙazamin yanayi.
Wa alqad durra fi badanihi.
To amma shi a nan ma ba wannan yake magana ba, shi wani alƙadi. Wannan abin da na tafi kurin ta'aliki ne muku, na yi jimage, amma ainihin mawdu'in mu wannan lafazin da Annabi Ayyuba ya amfani da shi, inni massani shaytanu binusbin wa adabin. Anan mushkilar take wacce take cin karo da asalin da ya tabbatar na kariyar Allah ga annabawansa daga salladuwar shaiɗan a kansu.
Wa alqad durra fi badanihi.
Kar wani ya tafi zuwa ga cewa shaiɗan ne sallada kansa kuma shine ya jefa masa wannan cuta da Allah ya jarabce shi da ita.
Wala yakunu dhalika illa bi fi'lillahi.
Wannan aukuwar cuta a tare da Sayyidina Ayyubu ba zai kasance ba sai da aikin Allah tabaraka ta'ala. Shaiɗan ba shi da ikon, ba Annabi Ayyubu ba, wani mafi ƙanƙantar, mafi raunin bayin Allah, mafi nisa ga barin Allah a cikin bayin Allah, shaiɗan ba shi da ikon ya masa wani abu in ba Allah ne ya ƙaddara ba. La ta'thira li shay'in min al-ka'inati fi atharin ma, komai ƙanƙantar asari, komai girmansa, babu wani makhluki, shaiɗan ne ko waninsa, da ya sai aukar da wani asari ga wani makhluki sai abin da Allah kurin ya ƙaddara, abin da Allah ya aikata.
Na'am.
Shaiɗan ya yi yunƙuri kuma ya dace da Allah ya ƙaddara zai jarrabe shi da irin wannan nau'i na jarraba da Allah ya nufin ya jarrabe shi da ita. Amma ba shaiɗan ne mai ikon ya sa masa ciwo ba. Ba wani ko shaiɗan ko wani shaiɗan ko aljan ko waye, ba wanda ya sa wani cuta ko ciwo in Allah bai sa masa ba. Ba ana cewa ba sa cutarwa ba ne, ba ana cewa ba su da illa ba ne, suna da ta, amma abin da za ka ƙudurce a imani a aƙida ta musulunci, ba wani wanda zai iya maka abin da Allah bai ƙaddara maka shi. In kaga mutum ya yi ko mutum ko aljan ya yi ma wani abu, wani abu ya same ka, to a zahiri shi wannan abin da ya yin hoto ne, amma haƙiƙar abin da ya same ka ƙaddara ce. Ƙaddara ita ce haƙiƙa. Wannan kuwa abin da za a gani na zahiri hoto ne.
Na'am. Illa bi fi'lillahi.
Wannan rukuni ne mai matuƙar muhimmanci a addinin musulunci, aƙidar addinin musulunci. Rukuni ne mai matuƙar muhimmanci, kuma kuskurewa a cikinsa zai ruguza aƙidar musulunci baki ɗaya. Yanzu kamar wuta, ba ce ake wuta ta ƙona ba, wuta ta ƙona majazi ne. Aƙidar musulunci a ce wuta ta ƙona wani abu ko ta ƙona wani, wannan majazi ne, ba haƙiƙa ba ce. Haƙiƙar wanda ya ƙona Rabbul Izzati. Duk abin da kaga ya ƙone, wa ya ƙona shi? Ba wuta ce ta ƙona shi ba, Allah ne ya ƙona shi. Wuta ba ta da ikon ta ƙona in bai mata izinin ƙunar ba. Kuma asarin ƙunar ba ita wutar ce take saukar da shi abin da za ta ƙona ɗin ba, shi kansa asarin shi Rabbul Izzatin shi ne yake halittarsa a jikin abin da take ƙonawa. Amma ba ita wai wutar da kanta take haifar da asarin ƙunar ba, ba ita ba ce. Ƙaddara ce daga Rabbul Izzati. Ka ci abinci ka ƙoshi, ka sha ruwa ka ƙoshi, ba abincin ya ƙosar da kai ba, ruwan ya ƙosar da kai, Rabbul Izzati.
Jalla jalalu.
Da haka a koda yaushe kuma ya nufin ya zare tasirin, sai ya zare shi. Kamar da aka yi ga Annabi Ibrahim, kulna ya naru kuni bardan wa salaman ala Ibrahima. Da ita take konawa, ya za a yi ta koma sanyi? Ita wata Annabi Ibrahim, irin yadda aka ɗaure sauran wuta da al'adar ƙuna, wannan shine haƙiƙa aƙidar musulunci. Wato alaƙar wuta da ƙuna al'ada ce, In ka ga dama ka ce majazi, al'ada ce amma ba haƙiƙa ba. Allah ya adanta in wuta ta taɓa abu to zai ƙona wannan abun. Allah ya adanta in ƙanƙara ta shafi abu to zai sanyaya wannan abun. Da haka ita wuta ba ita ta ƙona ba, ƙanƙara ba ita ta sanyaya ba. Allah shine mai ƙonawa, shine mai sanyayawa.
Ƙwarai da gaske. Saka da alheri.
Amin.
Na'am.
Da haka aka ce da ita to yau ba sanyi za mu saki ba, ba zafi za a saki ba yau, aka ce sanyi za ta yi. Aka ce kuni barda. Asarin da na adanta ina aukarwa a tare da abin da kika taba din, Ubangiji ya ce a yau ba zafi nake so ya haifar ba, ba kuna nake so ya haifar, a sanyi kuma nake so a yau ya haifar.
Subhanallah.
Kuma sanyin ma ba wanda zai halakar da Ibrahimu ba, sanyin na ni'ima, sanyin na karama, na girmamawa, ba na wahalarwa ba, ba na cutarwa ba. Eh to ai air condition ai ba za ta bisa ta Annabi Ibrahim, ai ta fi ƙarfin ka kwatanta ta wane AC.
Gaskiya ne.
AC ai wasan yara ce.
Ai subhanallah.
Kuma AC ai ba salaman bace.
Allah ya
Eh, ba salaman bace AC.
Ai.
AC ba salaman bace. Ta Annabi Ibrahim kuwa salamun ce.
Na'am.
Amin.
Alheri.
Eh, AC ai tana haifar da illa. Tana haifar da illa.
To.
Eh? Shi cewa tana haifar da illar? To, ba ni da wannan kuma sannan. Yanzu nake jan cewa ake wai wasu na cewa ya faɗa ake saboda wai a tausaya wa talaka.
Allah ya dan tausasa masa. To.
To, talaka me abin tausayi don ba shi da AC?
Allah ya
Rashin AC abin tausayi ne? Kuma ai gine-ginen na zamani ai su suke ɗumama talaka. Ginin zamani shi yake ɗumama talaka ai, ba rashin AC ba.
Na'am.
Inda duk gini na gargajiya ne na digin-digin wannan tubalan da wannan zanar da abin ba zafi.
Na'am.
Zuƙe zafin suke. Fasahar ta farko da Allah ya sauka wa da ɗan adam ɗin ya koya wa ɗan adam tun a farkon fari, wannan fasahar tare da esinta take tafi.
Na'am.
Da haka yanzu in talaka ya yi ginin bulo da bulo ya je maka kwano a kai ga sili kuma an liƙa a jiki, to kaga dole ya gasu, dole ya ɗumamu. Amma kaga bayan Allah sauran talakan da har yanzu suna nan a cikin irin wannan yanayin na digin-digin gargajiyar, ba za su yi wannan kukan ba. Suna cikin ni'ima, hani'an suke raye abinsu. Kuma a yanzu tarihi yana nema ya maimaita kansu. Yanzu masu binciken kuma suna ta ƙoƙarin muraja'ar kwance sirrin da yake cikin irin wancan tsohon technology
Na'am.
na gini da tubali da kuma yin rufi da su zanar da menene, yaya zafi ba shi da tasiri mai yawa a tare da su, yaya kuma wannan su fasahohi na yanzu ya suke zafa suke ɗumama yanayin ɗan adam. Yanzu ƙoƙari ake ana kwaikwaya, ana ƙoƙarin a gano wani sirri ne a cikin waɗancan abubuwan da ake gine-ginen ake mazaunan da su, ana ƙoƙarin a kwaikwaya a sanya na zamanin na yanzu.
Yanzu masu kuɗin ma shi suke.
To kuna ta jana da hira.
Na'am Allah ya wala yakunu dhalika illa bi fi'lillahi wa amrihi.
Wannan ba zai yiwu ba sai da aikatawar Allah da kuma umarnin Allah tabaraka ta'ala.
Na'am.
In shaiɗan ya yi nufin ya cutar da sayyidina Ayyuba, ya jefa masa wani nau'i na cuta, zai iya yin wannan yunƙurin. Amma yunƙurin nasa ba shi ya jefa annabi Ayyuba wannan cuta ba a haƙiƙan lamari.
Na'am.
Ƙaddara ce ta Ubangiji tabaraka ta'ala.
Na'am.
Ƙaddara ce, shi kuma wannan yunƙuri nasa ya dace da ƙaddara.
Kenan.
Yabtaliyahum wa yuthibahum.
Kuma hikimar haka da Allah yake jarraba annabawansa, wato saboda ya jarraba su, bala'i da yake sauka musu yana yi ne saboda ya jarraba su.
Wa yuthibahum.
Kuma a ƙarshe ya ba su gwaggwaɓan sakamako.
Na'am. Qala Makki.
Shi yasa a dukkanin bayi, a dukkan halitta, ba wanda Allah yake ɗora wa bala'i irin annabawa. Daga su sai waliyai. Ashaddun nasi bala'an Al-anbiya'u thumma al-amsalu Fal amsalu.
Al-anbiya. Fal amsal.
A dukkan bayi da aka shi Ubangiji laisa kamithlihi shay.
Allah.
Sau da dama yanda muke haka muke sawwaro mahaliccinmu. Shi ko Ubangiji baran baran yake, mukhalifun lil hawadisi.
Jalla jalaluhu.
Mu in mu ne, duk wanda kake so ai ba wani abu da za ka sa shi sai ni'ima, sai more daɗi, sai alkhairi.
Alaikum.
Goma ta arziki ka dinga haɗa masa kenan. Mu a wajen mu alamar ƙauna kenan. To shi ko Allah ba wannan ba alamar ƙauna ce ba a wajen shi. In yana ƙaunaka, shi kuma gwada ka zai ta yi da nau'o'in bala'i, yau saukan maka da wannan, gobe ya saukan maka da wancan. Shi kuma wannan ita ce alamar ƙauna, yana son ka kenan.
Subhanallah.
Saboda shi ba abin da yake so daga bawa irin ya jarrabu bawa, bawa ya ci jarrabawa.
La ilaha illallah. Hai.
Ya jarraba ka, ka ci jarrabawa.
Subhanallah.
To za ka samu fada, za ka samu matsayi, za ka samu kusanci.
Hai.
To da haka ba wanda yake jarraba irin ya nasa ya nasa. Saboda me? Saboda ya ta jarraba suna cin jarrabawa, yana ƙara musu kusanci, yana kuma ninnin kaladansu.
Allah. Allah. Qala Makki.
Amin.
Qala Makki.
Shi Abu Muhammadin Makki ya faɗa.
وقيل إن الذي أصابه الشيطان ما وسوس به إلى آله.
An ce kuma wato abin da shaiɗan ɗin ya same shi da shi wa abin da Annabi Ayyuba yake ishara zuwa gare shi, inni masaniyar shaitanu binusbin wa azabin, to ba wai shi akan kansa ne abin da ya faru gare shi na ƙaddarar, wanda ba za a kore hannun shaiɗan ɗin ba gaba ɗaya a ciki, wato ba wannan haƙiƙa yake nufi ba, tuntuɓan da mai ɗakinsa ta yi, Rahama.
Na'am.
Sai da tana Rahama sunanta kenan, matar Annabi Ayyub. Ita ce ta yi wani tuntuɓe da ta ga irin halin da yake ciki na wannan cuta mai wuyar sha'ani, shekara da shekaru abu ya ƙi ci ya ƙi cinyewa. Wata rana sai shaiɗan ɗin sai ya rikida, sai ya shiga ɗan adam, sai ya bayyana a matsayin likita. Likita ya zo yana ta wasa kansa, yana ta koɗa kansa, har ita mai ɗakin Annabi Ayubu ta yi kacibis da shi.
Na'am.
Tana ganin wannan likita da a zatanta likita ne, ta rugo wajen mai gidan nata Annabi Ayubu, ta zo take neman cewa to gafa wani ƙwararren likita nan fa ya shigo gari, don haka ya kamata a nemo likita nan ya zo ya duba ka ya baka magani. Amma shi sharaɗinsa in zai warkar, cewa duk wanda zai warkar sai ya yi masa wani alkawari ko wata amsuwa cewa zai warkar da mutum, amma sai mutum ya itirafi da cewa shi ne ya warkar da shi.
Hai.
Sai ka yarda cewa shi ɗin shi ne zai warkar da kai.
Ba Allah ba.
To duk wanda ya yarda da wannan sharaɗin cewa shi ne zai warkar da shi, wato shi shaiɗan shi ne zai warkar da mutum, to shi ne zai yi wa magani.
Na'am.
Aka ta rugo ta ce ai ga mai magani, amma kuɗin sharaɗinsa cewa ka yarda shi zai warkar da kai. Shi ne fa Annabi Ayyuba a matsayin sana'arifi, makusancin Allah, masanin Allah tabaraka ta'ala, ya harzuka ya fusata a kanta, ai laifin da ta yi masan kenan.
Allah. Na'am.
Har ya alƙawarin zai mata bulala, zai zane ta.
Na'am.
Shine bayan Allah warkar da shi, Ubangiji ya ce a to wannan rantsuwa da kai na sai ka ladabtar da ita saboda wannan abu da ta zo maka da shi, to kuma ita kanta ai ma'azura ce, dan tana matar annabin Allah, Ai wannan a cikin aƙida, a babin aƙida, mas'ala ce ba wacce take ɓalo-ɓalo ba.
Na'am.
Matsala ce wacce in bata santa ba za a iya mata uzuri. Amma shi dai saboda kishin Allah tabaraka ta'ala, saboda tsananin kusancinsa ga Ubangiji tabaraka ta'ala, ba zai yadda wani kusa da shi ma ya ji wannan katobara ta fito daga bakinsa ba. A zo masa da tayin cewa ya yadda ga wani likita zai masa magani kuma, amma da sharaɗin sai da likitan shine mai warkarwa, sai ta tsokano fushinsa. Da Ubangiji ya ce to ka danƙi adadin bulalar da kace za ka yi mata, ina jin ko 100 ce aka ce, ya ce zai zane ta sau 100, aka ce to ya ɗau tsintsiya ƙwaya 100, ƙwaya silin silin tsinke tsinke tsinke, in ya ɗaura tsintsiya mai tsinke 100 shikenan, in ya ɗan lakuce ta da tsintsiya shikenan ya karya wannan rantsuwar tasa, shikenan ya yi mata bulala guda 100, amma ga tsinke 100 ba sun ɗan buge ta, shikenan sai Allah ya ba shi wannan hikimar.
نعم. هاي. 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 سبحان الله. هاي. هاي. جل جلاله. نعم. وإن قلت فما معنى قوله تعالى أن يوشع؟
Amin. In kuma ka ce to me ma'anar kuma abin da Allah ya faɗa game da Annabi Yusha'u?
نعم. وما أنسانيه الشيطان إلا الشيطان.
Ba abin da ya mantar da ni sai shaiɗan lokacin da ya manto wannan kifi na Sayyidina Musa alaihi salatu wassalam.
نعم. نعم. وقوله
Da faɗin Annabi Yusha'u,
أي وقوله أي يوسف.
to faɗin Ubangiji kenan tabaraka ta'ala game da Annabi Yusuf alaihi salatu wassalam.
نعم. فأنساه الشيطان ذكر ربه.
Nan ma a haƙin Annabi Yusuf sai Allah ke cewa fa ansahu shaytanu dhikra rabbih, a lokacin da yake cewa udhkurni inda rabbika.
عند ربك. فاسأله ما بال.
To shine sai Ubangiji yake cewa fa ansahu shaytanu dhikra rabbih.
نعم.
Nan kuma shi sai na Yusha'u shi da kansa yake cewa ma ansanihi illa shaytanu an azkura.
وقول إلا الشيطان. نعم.
To a nan gashi ai shi kaga Annabi Yusha in mun ɗauka annabin Allah ne, saboda akwai saɓani akai.
نعم.
Akwai magana cewa annabi ne, akwai magana cewa waliyi ne. To mun ɗauka cewa annabin Allah ne, to ai kaga shi ma a nan ya faɗi wani abu da sai a ga cewa ashe shaiɗan zai iya salladuwa akan annabin Allah kenan.
نعم. نعم.
Gashi ya ce ma ansanihi illa shaytanu an azkura. Nan kuma gashi Ubangiji ya faɗa a haƙƙin sayyidina Yusufu ya ce fa ansahu shaytanu dhikra rabbih.
ذكر رب.
To kaga shi ma a nan ai sai a ga kenan ashe shaytan din zai iya salladuwa akan annabawa har ya jefa musu mantuwa.
نعم. وقول نبينا صلى الله عليه وسلم حين نام عن الصلاة.
Da kuma faɗin annabinmu alaihi salatu wassalam, shugaban annabawan da manzannin, a ranar zaza, ranar da aka samu rana wacce ba a taɓa irinta ba, ranar da aka samu shugaba sallallahu alaihi sallama bai aukar da sallar asubahi a kan lokacinta ba, saboda abin da hadisin ya bayaninsa.
نعم. يوم الوادي.
A ranar hadisar zaza,
إن هذا واد به شيطان.
wanda sayyidina Rasulullahi a kan hanyar su ne ta koma Madina. Ana cewa wato daga sun dawo ne daga yaƙin Khaibar, za su koma cikin Madina.
نعم.
Wasu kuma suna cewa a ai daga Makka ne za a shiga Madina. To ko mu haƙiƙai suka yi saƙi suka ce a babu wani saɓani, ai hanyar Makka ita ce hanyar Khaibar ɗin. Don haka wataƙila maganar Khaibar ɗin ita ce mafi rinjaye, kuma tunda wanda zai taho daga Khaibar ɗin ya shigo Madina, hanyar ta haɗe, wanda ya taho daga Madina in ya taho ya taho ya taho, to zai hanyar ta haɗe da shi da wanda ya taho daga Khaibar ɗin, duk hanya guda za su bi su shiga Madina.
نعم.
Don haka za a kira ta da hanyar Khaibar, za a kiranta da kuma hanyar Makka, saboda hanya ce mai kaiwa zuwa gare su duka.
نعم. نعم.
To sun taho akan hanya, ya zama akwai buƙatar a tsaya a kwan, a yada sansani, a yada zango a gurin. Aka yada zango, shugaba sallallahu alaihi wasallam ya ce waye zai kula mana da huduwar alfijir?
Saboda zai shagala da gani da Ubangiji tabaraka ta'ala. Da in ya shagala babu wani zancen kuma wani abu ko alfijir ko nan alfijir a tare da shi sallallahu ta'ala alaihi wa sallam. Sai na Bilal ya yi wuf ya ce ya Rasulullahi ni zan yi dakon huɗu alfijir. Kai Bilalu ka je ka tashi sai ka tashi qiyamul layli a daren. Kana qiyamul layli, kana qiyamul layli sai shedan ya zo. Ya dinga yi masa tatata, ya dinga yi Bilalu tatata, ya dinga yi Bilalu tatata. Kafin ka ce meye wannan, Bilalu an riga an samu hutawa. Shi shugaba ya dogara ya girke dogari da zai kula masa da lokacin sallah, kuma wanda sai baba ta gani ne. Sai na Bilali ne. Irin yadda mala'iku suke a lamarin Ubangiji haka Bilali yake a lamarin Sayyidina Rasulullahi. Irin yadda la ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yumaruna, to haka Bilal yake a tare da Sayyidina Rasulullahi. Haka ba shi da wani dar. Ya san alfijir yana ketowa, Bilal zai sanar, zai kira sallah. Haka shugaba ya shagala da abin da shiga shi. Yo ashe kai Bilalu tuni an rinjaye ka. Alfijir yahudo, Bilal bai san inda yake ba. Aka zo har sai da rana ta huɗu, wato daidai farkon hudowarta, inda za a shaida cewa alfijir ya riga ya gushe. Shugaba sai ankara. Yana da Sayyidina Bilal sai ya ga Bilalu a kwanci. Ma'aikin Allah ya tattashe su ya ce to ku tashi, ku tashi, ku tashi, mai mazan bar wajen nan, ba za mu yi sallah a nan ba, ku tashi mu bar wajen, inna hadha wadin bihi shaytanu. Ma'aikin Allah ya ce akwai shaytan a wannan zaza wanda har ya gallabi Bilalu ya sa shi bacci. A sanadin haka ya zama mafutarin asbahi ya kusa tsere mana, kuma a ce ya tsere din an shiga laruri. Don haka ma'aikin Allah sai yake gaya musu wani sirri, sirrin da su ba su sani ba. Sai ma'aikin Allah yake faɗa yake cewa wannan baccin da kuka Bilal ya yi, shaiɗan ne ya zo ya dinga masa tatata, ya dinga masa tatata, irin yadda ake wa jariri a sa shi ya bacci. Ce haka shaiɗan ya zo ya dinga wa Bilal har sai da ya sa shi bacci. Kuma waɗanda ma'aikin Allah ya fara faɗawan a sannan babu Bilal a ciki, su sayi na Abubakar ne. Ma'aikin Allah ya fara gaya musu ga abin da ya faru har aka tsinci kai a wannan yanayi. Da Bilal ya zo sai ya zama irin abin da sayyidina Rasulullahi haka ya ta musu kwabo da kowace, wallahi sai sayyidina Bilal sai haka ta da su sayyidina Abubakar kwabo da kwabo, abin da manzon Allah ya labarta musu ya faru da shi, shi Bilalin da bakinsa shi ma sai ya gaya musu. A nan take suka sake tajdidin kalmar shahada, kace lallai mun tabbatar kai ma'aikin Allah ne ya Rasulullahi
sallallahu alaihi wasallam.
Amin.
Wa qawli Musa alaihi salam.
Akwai gurungun ɗuma a nan, ita ce wannan ta cewa gashi sayyidina Rasulullahi bai ma yadda hatta sallah ma a sallace ta a wannan guri ba. Ma'aikin Allah ce inna hadha wadin bihi shaytanu. To akwai shubha guda biyu a nan.
Na'am.
Shubha farko cewa gashi shaiɗan ne ya yi sanadin da har ya zama shugaba an samu jinkirin yin sallah asuba. Kuma mu gashi mun tabbatar a asali cewa shaiɗan ba shi da kafa da zai salladu akan shugaban halitta, wala wani annabi ma daga annabawan Allah, bare shi shugaban sallallahu alaihi wa sallama. To shubha ta farko kenan. Shubha ta biyu, ta yaya ma'aikin Allah ya hana su su sallah a nan, gashi an yi jinkirin yin sallah, lokacin sallar gashi yana nema ya fita, amma shugaba sallallahu alaihi wasallama bai yadda a yi sallar a nan ba, Kuma abin da manzon Allah ya faɗa na ba za a yi sallar azan ba cewa inna hadha wadin bihi shaytan. To idan har shugaba sallallahu alaihi wasallama abin da aka tabbatar mana na wannan asali na cewa shaytan ba shi da kafa a tare da shugaba, ba zai sallaɗi ba akan shugaba, to me sayyidina Rasulullahi yake gudu kenan ko da akwai shaytan din a wannan zaza?
Na'am.
Shine ainihin mahallin shahidin ma da alƙali ya kawo, duka biyun yake nufi.
Na'am.
Amma wannan shine mafi haɗarin ciki. Wancan sassauƙa ne na farko kamar da zai faɗa. Da wancan ai ba sayyidina Rasulullahi abin ya shafa ba, Bilal ya shafa wancan. Shi sayyidina Rasulullahi yana can yana munajatin da yake. Mai kula da lokaci kuma wanda aka sawa bacci ba sayyidina Rasulullahi ba ne, Bilal ne. Shi ko Bilal ba ma'asumi ba ne. Haka ba wata mushkila. Dan shedan ya zo ya sallada akan Bilal har ya jefa masa bacci, ya hana shi tashi da asubahi, wannan ba wata mushkila a ciki.
Na'am.
Amma inda mushkila take, da an ce shugaban yayi wa haka.
Na'am.
To amma dama ba a ce shugaba yayi wa haka. To ɗaya mushkilar wacce ita ce mafi rumtsin, wacce malamai ba su gushe ba suna kai ruwa rana akan me fuskar wannan hadisi.
Na'am.
Inna hada wadin bihi shaytanu.
Bihi shaytan.
Me yasa ma'aikin Allah ya ce kar su sallah a wajen nan, kuma ya rabde ya kulle sababin rashin sallar da cewa akwai shaytan a wajen? A sauran gurare dama babu shaytan? Daga rumtsin da yake cikin wannan matsala. A sauran guraren babu shaytan? Mafi haɗari daga wannan, shugaba sallallahu alaihi sallama zai guje wa shaiɗan? To ta yaya manzo Allah yake cewa kar ai sallah a nan, inna hadha wadin bihi shaytan? Me a ƙarƙashi kenan? Malamai sun kai ruwa rana, amma ina san zai zo zai bayanin dalla dalla in ya zo. Alhamdulillah, a yau ɗin nan akwai wani babban alkhairi da Allah ya kare ni da shi. Wannan mas'alar bata gushe ba, malamai an rasa ya za a yi da wannan hadisi.
Alhamdulillah. Alhamdulillah.
Wallahi a bagas sai gashi sai Allah ya kwance min sirrin hadisin.
Masha Allah. Alhamdulillah.
Amma dai tunda za mu zo inda za a yi dalla dalla da hadisin, Allah ya kai mu lokacin.
Na'am. Amin.
Na hakaita muku in mun gama jin abin da me magabatan suka ambata a kai, to kuma sai ku ji ni kuma me kuma aka ƙyasa mun a kai.
Na'am.
Amin.
Wa qawli Musa alayhi salamu.
Amanan min al-ahwali ya khayra ali.
Bidilli
su'ali ya
tabibi wa hakimi. أجرني
من النيران يا خير راحمي. وصلي على المختار من آل هاشم شفيع الورى يوما إذا أمره شق